Ba da wuta aka zan wargi ba, kwai ja soji hoda shi yayi.
Soji iya Baba Ayuba a Muhammad Sagalo. Masu yi saboda Rasulu.
Mala'ikun duniya kamar na kiyama masu tambaya ɗauwa kake ina.
Ai horo da takardar dama, duwan ƙyale takardar hauni. Ku yi lura da riƙon sojoji, zama lahiya ya yi kana ɗan sarki, hamma ya ce ma sarki, wanda duk ba bisa darwa ta ba yanzu aradu tana sab.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Yau Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, a cikin labarin kokowa wanda na yi taka tsantsani zo wurin wanda a shugaban tarihi na takubba wanda aka yi a cikin Nijar. Akwai mutane waɗanda ke tambaya cewa wai takobi guda na aka gewayawa da shiya kowace shekara koko duk shekara sake takobi aka yi? To ga wanda ke buga duk takubban da aka yi na kokowa takobi a cikin ƙasanmu Nijar wajen karo 46. To wannan dai shi ne ke buga takubban da kanshi. To dalilin da yake buga takubba duka yanzu za ku jiya ga baki na Isa. Isa, a taƙaice wace jiha ta kake dabar kahin mu ci gaba da bayani a cikin Nijar?
Hani. To, asali na dai wanda ana farko wanda ababba dai. Ubana na ƙasar Buzana Ayyawa aka ce ma zangon Shansham.
Ayyawan, awo zangon Shansham.
Eh, zangon Shansham. Eh, Shansham ai kuma yanzu jikan Shansham na a bisa sarauta Ali ma aka ce mishi.
Eh, eh, lalle Shansham nan ina da tarihi ne.
Shansham aka ce mishi shi ya zamanto tare sun ka taso shi da ubana.
To,
To kuma zama ya ɗauko shi sa'an nan umanin shi na jin kai ne.
haka,
Da wani makaɗi in shahara, da wani maroƙi ya shahara, da wani maƙeri in shahara, duk amshi ke shi kai da ƙarfin tsiya da kyauta.
Gaskiya na, haka,
Bai kasai cikin ƙasa ta yi. Maharin mun kai zama gari na gabas gabas da ƙawar Asha ana ce mai Burfi Liman.
to, haka, Eh,
Wasu su ce mai Burfi Buzaye, wasu su ce Burfi Liman.
to,
To nan an ka aike ni. Amma kuma har yau jiya asalin gidan uwata Tablaliya shi na nan kuma kilo yanzu kilo 5 ne tsakanin Tablaliya da Ilela.
Tabalaliya, Eh, cikin ƙasar Ilela a garin, haka fa,
Tablaliya aka ce mata. Cikin ƙasar Ilela har burkin cikin ƙasar Ilela har ƙaurar Asha cikin ƙasar Ilela ta.
haka fa.
Na inda shi.
To a cikin abin da mutane ke son su jiya, takubban nan da ake buga, sarakan gargajiya su ne ke ɗaukar ɗawainiyar takobin koko ministar na wasanni na ke ba da izina a yi takobi har a biya shi zuwa gare ka?
To lalle wannan magana ita a fara. Abinda a shugaban aiki tun asalin shi, wato farkon shi dai in fara shiga dai in shiga dandandan. Kunkur ne an kai.
To,
Da an kai kunkur aka ba ni ban san wanda abin shi ke ba, sai an ka ce ai ana son takoba na gargajiya irin wanda aka yi masarakuna marigayen kunciyarsa.
eh, yawo, haka,
To da mun ka yi su da an ka kai su gaban kunci lokacin nan Garba Saddiku sarkin Kure shina minister.
eh, eh, haka, Garba Saddiku,
Garba Saddiku shine minister na sport.
Eh,
To da an ka yi su an ka kai mai sai aka sa aka kai su jeran kin mize na suna ya sa ya ɗauke su ya ta kai su can Kirizas.
haka, eh,
An ka kai ma kunce ya diba ya diba sai ɗauko takobi wanda annawa.
haka,
Ya ce na wanda ya yi wanga.
haka, haka,
An ka ce mai shi na nan. Ya ce to wanga wanda ya yi shi, shi shi sake wani shi ka yin takobi.
to,
Duk takubar da aka kawo ba takobi na gargajiya wanda ya birge shi ya san lalle lalle zamanin da iri ne na aka yi sarakuna na gargajiya su ko. Sannan sarakuna ba irin na yanzu ba da ya san duka 'yan bariki na.
haka,
Ba su kula da wani al'ada ta gargajiyance ba.
gaskiya na, ta gargajiyance ba ba?
To shi kenan sai maharin shiga ta kenan.
To,
Kuma shekara duk ta Allah in za a kokowa ministan na ka ce a kira wani.
to,
Zo ga ni ga shi sai mun kaja. Kai ka yi ne? Eh, ni na ka yi. Ya ce to ga shi nan ta yi.
An ba da izini, haka fa.
An ba ka izini. Kuma gwamnati za ka biya ne, babu wani sarki wanda ka ba da ko dala 20.
To, gwamnati ta ga biya, haka,
Gwamnati ka biya ne. Abinda duk ministry ya yi kuma dake gwamnati ce. Kuma hannun gwamnati na shi shiga.
to, gaskiya na.
To kaji muharin takobi ke.
Yawwa, to akwai, eh,
Kuma takobi kowa ko ka in haɗi kowa ya.
Kan mai.
Ko ban kai da nausa kwanan keta. Soji ba a kai muku wargi. Kowa
Baya masu ba daidai ba.
Da gaskiya ka horon kowa.
Tabbas. Kwana da kari. Mai hannun kiɗi.
Ba ku yarda da mai ƙarya ba.
Soji ba a kai muku wargi, soji ba a kai muku ƙarya. Ko ka shekara.
To, muna gaba da bayani, Alhaji Isa, wanda ke buga dukkan wani takobi da ake kokowa gargajiya cikin ƙasarmu Nijar. Kamar abin da mutane ke son su jiya, sha akwai wata kyauta wadda aka taɓa yi ma gaba al'umma na ƙasar Nijar bisa ga wannan jan ƙoƙari da kake bisa ga waɗannan takubba, ko kuma babu? Shi ne muke son mu ƙara samun bayani.
To lalle duk da dai an ka fara kokowa ina kai ni ne ke yin takobi na kokowa.
Haka.
Amma har yau Ubangiji Allah bai sa rabo ya koka ba, wani ma'aikacin gwamnati ya kire ni, ministry ya kire ni ya ce min ga wata kyauta da za a yi, sai abu guda ɗaya ya kai biyu.
Haka. To, eh.
Wani ministry da aka ce ma Malam,
Malam ko ɗan malam?
ɗan malam, ɗan malam.
Eh, Abdulkarimun kenan.
Abdulkarimu ya madalla, ya kire ni, Abdulkarim da ma ya kire ni Doso.
Abdulkarimun ɗan malam, eh. Yawwa.
Lokacin nan da na zo Doso ya bani takarda.
Haka.
Takarda ma muƙamin ita na an kai ba a yi ma wata zarfante a gwada ta na kamar difilankin gata irin ta jan ƙoƙarin da na yi wannan ba a yi min ita ba, duka dai abin bai zo min da armashi ba ma, na dai amso ta na aje ta.
Ta jan ƙoƙarin da ka yi. Haka. Haka.
Na ɗai kenan. Na biyu, zamanin Salihu Jibo,
Eh, Salu Jibbo.
ba soja na ba, to ya kama shi ko biya maraji wanda suka ce ma Bulama.
Soja ne ƙwarai kam. Bulama, eh.
Shi yasa aka kire ni na zo Tilibiri.
Haka, eh.
Shi ma dai ambulak ta an ka muƙamin hakan ga
Kamar dai babu nauyi cikinta.
babu yauni dai ciki ne ma tunda ba a yi mata abin da ya za a yi hikima ko da ba a ba da ko dala ba da an yi zarfante na an ce kaza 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 gashi, eh, a yi bayani dai.
Eh, kwaskwarima ba. Haka fa. Eh, ga shi dai a yi bayani wanga duk shi na ke yin takubban da aka yi.
To duk ko guda dai a yi duk kulma abu na dai an kai dai kenan dai ka je tarihin bakin mutum biyun ga dai su kaɗai na san.
Haka fa. To, yanzu ma kokowa a halin da ake ciki yanzu ma ana niyyar yi mata dokoki waɗanda suke sabi, waɗanda insha Allahu ‘yan ƙasa za su saurari dokokin da attahe, wanda waɗanga hukumomi na yanzu na soji, wanda suka ce duk wani ƙuraƙurai waɗanda ke kawo cikas cikin kokowa za a yi maganinsu, kuma za a ɗauki dokoki waɗanda za a kawo sabbi waɗanda za a yi aiki da su insha Allahu daga nan zuwa wata 4 zuwa wata 3 idan za a haɗu dosa, to za a gilmu da su in lokaci ya yi aka ƙare ana canya mai ana aza wannan kundi. Idan ya ƙare to duka 'yan ƙasa za su ji yadda za a tahiya da kokowar gargajiya, kuma an ɗauko mata salo wanda yake har ƙarshen ta za ku ji salon nan kowane iri na. To kuma bayan haka nan Isa, shin kana da yaro wanda ka aiwa wanda yana iya shiga da wanga wuri ko ba kada?
Allah tabbata. Ka ji abin da aka gara yara biyu gare ni yanzu.
To,
Dama yara uku gare ni, to guda ma'aikacin gwamnati ne.
aha,
Maza dai guda uku gare ni, amma guda ma'aikacin gwamnati ne shi.
to, kuma ƙira irin wanda ka iya kaga alama akwai wanda zai gadonta?
An rai da gaske akwai ma wanda ma zai hina.
Lillahi mulku samawati.
Eh, dan shi duk takardar da gwamnati ka biɗa ta lakwal shi na da ita.
Eh, to, eh, shina da ita.
Ba ma sai ya tafi ya yi daidai ba. Duk takardar da gwamnati ka buƙata wata difilan ta karatu Allah ya mallaka mai su.
Eh, eh, haka, la aka ba.
Gara shi ƙane ne shi wannan yaro na matashi tunda shi birebe ce gare shi.
Gaskiya na.
Arziki na Allah na.
Kenan lokacin da su Alhaji Dawa sun kai kokowa, akwai wanda ya ce mini shi ba wai ka ga koko Alhaji Dawa ba, ka gama hitowa tai, in ya so sai ka taho ka gida.
Na fitowa ta shi a wurin
Saboda irin yadda haka karta ƙasa, duk wanda a cikin hilin nan in Dawa ya hito hankali ne sai a tashi.
sai ya tashi kowane ne.
An ce ko ba ka gani, ka ji lokacin da zai shigo wa hili, kamar Alhaji Mai ne aka ce in zai hitowa sai ya zo wani ya ce duk wanda addada bisa hanya ta kame, ta riƙe abinta, za a hita.
Sai ka ji wani abu ga jiki.
To dalilin haka
Dawa wani abu dawa sunan nan da an kai mai dawa dawa na ko ya yi suna kuma daga dawa.
gaskiya na, haka nan na.
Ka gane mu karkaranmu lokacin nan an yi wani ana ce mai mota gidan kaso shi.
Eh, eh, mota ba gidan kasore yake ba, ta ɓoye yake.
Banda na taɓoye da gaskiya a banda na taɓoye wanga mota yaro na fari Marigayen Karimu.
Abin da na ta ɓoye, To.
Ya bi gare shi ta waye.
To.
An baro da shi ke.
An baro da wagga dai.
Gare an bura da ta cikin ƙasar Ilela.
To.
To in ka ɗiyan Karimun, kai kanka marigayen Karimu baka iya zama kusa gare shi.
Lillahi.
Dan lokacin duk ɗan ya zaɓi ya saɓi ƙato bai samu shi.
Duk abin da annan kwashe shi haka. Inna lillahi. Haka ne. Gaskiya na.
Shi kaɗai ka kama sa shi kada shi dan mahota na.
Gaskiya na.
Shi kaɗai ka kama sa shi mirɗe shi kama wuciya ta shi lubuta shi haka shi mai ka shi kada sa.
Gaskiya na.
To iya ne har sai da sun ka bar kokowa. Ba duk ƙato ka.
To, Alhaji Sagalo ya yi min magana na Galmakutun ɓunɓauna, ka san shi?
Ina jin shi shi.
Na Galmakutun ɓunɓauna, an ce in zai kokowa sai ya shanye tulu na ruwa. To ka san ka Isa she in wanga zamani na kana shanye tulu ina tseriya. Tabbata dai babu lahiya.
Lahiya lau, wato martaba.
To babu laihi.
Martaba ce.
To Ubangiji Allah shi saka ma da alheri. Isa, kuma Allah ya sa mahukunta su ji bayani yana da kyau, kamar wanda ya ba da jan ƙoƙari kamar Alhaji Isa wanda ke buga takubba duka waɗanda aka yi cikin Nijar.
Takobi gadon kira tela ne.
Eh?
Hamida da aihe gadon kira takobi yayi.
Hamidan shi ma.
Eh, gado na yi ga Ahmad.
To, shi ma ga Ahmad ya gada.
Wanda aihe shi ba.
Gaskiya ne.
Bai taɓa samun maƙerin da ya iya gyara mai takobi sai shi.
Gaskiya na.
Shehu Tuba. Bai taɓa samun maƙeri sai da ya bar duniya.
To. Haka.
Mai gyara mai takobi sai shi. Sarakuna na kama jini ta ma tun na da waɗancan na gargajiya. Masu son martaba sarauta ba yanzu waɗanda ya zo su sarakuna yanzu. Yan bariki ne.
Gaskiya na.
Komi sai kuɗi.
Haka.
Bukatar komi na gargajiya. Ai musulunci bai hana gargajiyanci.
Bai hana ba.
Tsahi ya hana. Ma irin rigunan ganin soji da suka sawa da suke ce ma jile.
Awo.
Da wani fartasarzar. Da wani bilinjen da wani menene, duk wanda ya zanto na soja ne wanda aka ce kaya na na yaƙi. To shi cikin ornatan na shi ka ɗauko su.
Haka fa.
Wani bai taɓa ɗaukowa shi ce yo mini iri kaza ba, sai dai shi an ka kai ma ministry ya diba gani ce lalle wanga ai ya ba da mamaki.
To kai Alhaji Isa, kamar cikin waɗanda ke cin takubban nan tun daga marigaya Alhaji Kantu har zauke Isaka Isaka yanzu da ya zan girgam a cikin kokowar gargajiya, wanda duk wanda ya ɗauko Isaka Isaka hankali ne ya tashi.
Kantu.
Da 'yan kallo da masu yi babu mai zaman lahiya.
Allah ya sadauke.
To yanzu a halin yanzu kamar cikin 'yan kokowa waɗanda ke cin takobi, akwai wanda ka taɓa ganin shawa cin takobi ne cikin jan ƙoƙarin, kamar a ce mutum ya yi kokowa ta baka shawa daga cikin waɗanda ke cin takubban nan da kake bugawa, akwai?
To lalle mutum guda na ban shawa.
Yawwa.
Kuma shi na Isaka Isaka da abin ya zame ma mutane abin mamaki.
Gaskiya Haka fa.
kuma bai zame mai mamaki ba. In Allah aza aya ta ba uban da ita
Wannan gaskiya na.
Kai almajiri na da kanka.
Haka shiki, gaskiya na.
Kuma duk wanda zan almajiri ya san shi da ko bai yi karatu ya jiya ta da maluma.
Haka ne.
Aya in ta sabka ba wanda ya gyara ya ɓata.
Lama ne a liman a'ada. Ba wanda ya iya hana abin da Allah ya ba da.
Dan mu na zamanto har yau ban ba kokowa daraja ba da ƙarfi.
Me yasa ka ce haka nan?
Madalla. Saboda ganin suka yi kamar ba abu na ba wanda ya zamanto na biɗin kuɗi.
Gaskiya na.
Shi biɗin kuɗi ya ɗauki hankali, shi ko abin da aka so ga ƙasa. Abin da duk an na ƙasa na gargajiya.
Haka.
Na da. Mun yi zama da su tun zamanin wanga tsohon ɗan koko gari an kai gani. Wanga ga shi sunan shi.
Galme.
Eh. Dawa. Allah shi ka albarka.
Eh, na tamako.
Na tama. Eh. Tama ba galmi na kai ikon ta ba.
A'a, buzata.
Buzata, eh. To, shi ka ga wannan zamani. Mun san mutane da yawa wanda matasa sun ka taso da kokowa. Wani ma in ya zan zarumi na, ƙoƙarin suka kada shi, kurum shi kenan a wurin.
Eh, haka nan na.
Ba kamar ta yanzu.
Shirka ya hana.
Tunda Allah yanzu ya amsa rayuwarka ba shaida ma shi kai ba.
Gaskiya na.
To shi kaɗai ya hana kuma, amma roƙon Allah bai hana roƙon Allah ba.
Gaskiya na.
Roƙon Allah bai hana shi. To kuma kowa ya ga roƙon Allah ma yanzu cikin ƙasa da Allah ya taimaka.
Haka ne jama'a masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tambayoyi tsakaninmu da Alhaji Isa wanda ke buga takubba a nan cikin ƙasarmu Nijar.
Ba ku yarda da mai ƙarya
Babu shakka a wannan lokaci da nake tura muku wannan soji, wannan ministar na wasanni Abdulrahman shi da kanshi ya ce dukkan wanda adda ƙoƙari a cikin magana isfar to suna jira saboda su ƙarfafa musu bisa ga gargajiya. Dalilin haka dukkan waɗanda ke sauraron mu kuna jin dai bayani yadda Isa yi. Na tambaye shi cikin waɗanda ke cin takobi wani ɗan kokowa ya ci takobi wanda ke ba shawa, shine ya ce babu guda ne Isaka Isaka. Kenan duk abin da ka sa kanka ka kama shi da kyau, ka san shi ya kawo ka. Duk wanda ke haƙon tsuntsaye ba haitar da hannu. Kenan shina da kyau a ce duk wanda ke neman suna shi ƙoƙari shi biɗo abin nan da aka neman suna da shiya. Kuma duk wanda ya zama marewaci na a cikin tallafawa masu yi ma roƙon Allah babu ta hanyar da za a jinka cikin maza. To ina fatan Ubangiji Allah ya sa ‘yan kokowa masu yi sun ji kira. Assalamu alaikum. Daga naku Mano Mai Dala'ilu Kugubce Buza nake tura muku wannan labari a wannan sahiya ta Lahadi. Gaskiya na.
Aiki na mana gaba.
To lalle ita to.
Kuma na ɗai Ka gane ko? Ba Senegal. Ko mai shekara 7 tsaye bai faɗi ba.
Gaskiya na.
Tunda su ma sun maida ta kamar kasuwanci.
Haka shi.
Ba ce.
Gaskiya na.
Duk wanda ke zuwa Senegal in ɗan kokowa na yana da tarihi wannan.
Haka.
Ekip ekip da ƙasa ekip kin na kwalo.
Haka gaskiya na, haka yake.
To saboda gargajiya ce. To mutanen mu nan Nijar mu ba mu kula da harkar gargajiya. Babu abin da ya ɗauki hankalin mu cikin rayuwar duniya sai kuɗi. Ba neman suna ba na cikin ƙasar ku a san kai na kai wani.
Ai gaskiya na. Kuma ita kuma kokowa duk mai son shiga unhwaninta to shi maida ta gargajiyarta, tunda na ga yanzu wasu babu ruwansu da ɗan mawalki da kuma bance, kuma alhali shi na a gargajiyar ƙasanmu.
To kaga wannan babu.
Ko ba gaskiya ba? Dalilin haka kenan kaga ga yanzu dai ga bisa ga da kokuwa tana iya ta samu cikas bisa ga ta da ko.
Ta same shi dai ma.
Eh, gaskiya.
Cikas za ta same shi tunda ba a ba abu ƙarfi ba, ba a gaskata shi. Kai ɗan kokowa da kanka ma kai na kake.